Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, ya kuma hane mu da abubuwa guda bakwai. To daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu, sai ya ambaci iyadatul maridi, gaida maras lafiya. Yana daga cikin hakkin musulmi akan musulmi, in ka je ba shi da lafiya ka je ka gaishe shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa gaida marasa lafiya. Wattiba aljana'iz, da raka gawa, kushewarta, makabarta. Wata shimital atisi, sannan in mai atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Wa radda salami, da in aka maka sallama ka maida. Wa nasral mazlumi, da taimakon duk wanda aka zalunta. Wa ijabatar da'i, da amsa kiran wanda ya kira ka gidansa don cin abinci. Sunan walima ne ko sunan ma'aduba ne, in dai aka kira ka ka zo ka ci abinci, musamman a ce kira na musamman ne, ka amsa kiran. In amsawa laifi ne. Wa ibraral muqsimi, idan kuma wani yayi rantsuwa, to in zai yiwu ka barrantar da rantsuwarsa. Misali kamar wani ya ce da Allah shigo gidana, sai ya ce ya kai ba shi uzuri, sai ka ce wallahi sai ka shigo. To kaga wannan rantsuwar da yayi, kai ƙoƙari kaga ka barrantar da shi. Wannan yana daga cikin halayya ta gari, hali na dattako, hali na daidai. Wallahu ta'ala alam.